So daga ƙarshe dai, wannan masallacin ga nan, bayin Allah nan su ne wanda suke aikin masallacin nan. Kuma wannan aikin ba wai an gama bane, har yanzu ana ci gaba da yi. Saboda haka za a ci gaba da yin masallacin insha Allah. Duk kuma inda ya tsaya za mu shi Malam Galadima Magana.
Magana a ci gaba.
Muna roƙon nan Allah, Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mar sakayya irin wanda yake.
Duka wannan aikin, saboda ka san muna da mutane masu hangen wani abu. A nawa muka aka fara wannan aikin? Ka baka ji tsoron 1.3 something dai, kuma yanzu ma ba tsaya to aikin nan sai ya kai inda ya abin nan. Ana kan aiki.
Bulo nawa kuka buga? 1,100?
Da 300.
Da 300 ka buga ko?
Da 307.
To.
Kuɗin ko ta account ɗin mu ma wasa ba.
An buga bulo 1,300. So wannan shine masallacin da Malam Galadima na Abuja yake bugawa.
Allah ya saka mashi da Allah ya bashi, Allah ya buɗa mashi, Allah ya sa mashi a mizani.
Wayannan bayin Allah karɓan addinin Musulunci suka yi, su 128. Sannan ma akwai ƙauyuka wayanda suke ta gefe gefen nan, duk za su na zuwa suna sallan Juma'a a nan. Shi ya da ba da ya tashi da bashi option biyu da ya ce a gina babban masallaci na Juma'a wanda duk ƙauyukan da za su na zuwa suna sallan Juma'a a wurin. Yanzu akwai wani garin da wanda muka taso yanzu, wanda Baleri.
Baleri, Baleri.
Wanda yana ga mutane 69 suka musulunta a garin, da jauron garin da masu anguwannin shi guda biyu.
Unguwanni, jauro biyu.
Jauro biyu. Kuma alhamdulillah wannan garin mun samu an aje malami ɗaya, can ma an aje malami ɗaya wanda su koya musu addini. So kaga ya isa haka su suka daina yawo. So kaga daɗi yanzu wannan garuruka na Balerin su yanzu in muka samu dama ƙaramin masallaci za mu su kawo za su da zuwa suna sallan Juma'a a nan garin. Duk wayannan ƙauyukan kakaf ba masallacin Juma'a gaba ɗaya, area nan ba masallacin Juma'a. So wannan masallacin a nan za su suna sallan Juma'a. Wannan kuma shine masallacin da Malam Galadima na garin Abuja, muna addu'a Allah ya saka mar da gidan aljanna. Duk lokacin da
Abu na farko da ya saba yi ba kenan in abu ya tashi.
A ni wannan ba Allah yana da cikin malaman da suke duk lokacin da muke neman taimako gaskiya inda ya gani yana taimakawa, kuma yana zama ne a garin Abuja. So shi sannan kuma zan yi amfani da wannan daman, Malam Haruna, zan yi amfani da wannan daman zan yi kira ga masu hali. Masu hali, ku taimaki addini. That is just the reality. Idan Allah ya baka dukiya, ka yi amfani da dukiyanka ka nemi lahira. Wani abu ya faru a Gombe kwanan, ina ga na baka labari, inda wani mutumi ya mutu ya bar kuɗi ya kai naira biliyan 1 da wani abu. Wani ya zo da takarda yana bin shi bashin miliyan 150, 'ya'yansa suka ƙi a cire wannan bashin kafin a raba gado. 'Ya'yansa wallahi suka ƙi. Wannan abun a Gombe ya faru kwanan nan. So ya kamata mutane lokacin da kake da hali ka nemi lahira. Shi yasa Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Yace wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ku yi amfani da dukiyanku kawai ku nemi lahira kawai kafin mutuwa ta riske ku. Ku daina tara wa 'ya'yanku dukiyoyi wo. Ka daina tara wa 'ya'yanka duki. Wannan shine magana. Da dukiya me zaka tara wa 'ya'yanka? Alakanka da ɗanka a nan duniya ne ko yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibati. Alakanka da matarka duk a nan duniya ne, kuna mutuwa alaka ta yanke. Saboda haka wala taziru waziratun wizra ukra, everyone is going to carry his own burden on his head. Saboda haka ka tsaya ka nemi lahira lokacin da kake raye. Shi yasa Allah yake cewa innama amwalukum wa auladukum fitina, wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitina. Ko ya ayyuhal ladzina amanu, ko inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. A cikin matanku da 'ya'yanku akwai makiyanku. Malam Haruna, akwai bawan Allah da a Kano wannan abun ya faru. Bai taba, yana da gidaje sun fi kwara 20, ya sa gidajen haya, ya yi kaza kaza kaza, bayi da lafiya, na gadon asibiti. Wani bawan Allah ya ba shi shawara ya gina masallacin sadakar jariya. Ya yarda da shawaran, ya ga yana kwance a gadon asibiti, ya fara gina masallacin ya mutu.
Amma da can lafiya kalau ya ƙi.
Ya ƙi ya gina.
Sai dai yana gadon bisa aka ba
Yes, kana ji na ko? Sai aka samu iyalan shi kan a raba gado a cire kuɗi da za a ƙarisa wannan masallacin Juma'a, wallahi suka ƙi yadda. Ya bar musu gidaje sun fi guda 20, ga kuɗi, amma a cire a ƙarisa wannan suka ƙi yadda.
Allah ba zai ba da iko tun yana lafiya.
Ina mai tabbatar maka, saboda haka Mutane wallahi in Allah ya baka, in ma Allah ya baka dukiya baka nemi lahira ba, wallahi kai asara. Saboda haka duk wanda Allah ya baku dukiya, ku tsaya ku nemi lahira. Wannan gari da kuke ga muke ciki, bayin Allah ne suka musulunta, masu bautan dodanni ko mutane 128. Wannan bawan Allah Malam Galadima a garin Abuja yake, kawai post din ya gani, ya min magana ta wasu, ya ce a bashi estimate. Sannan na ƙara mishi bayani, na ce duk ƙauyukan nan kakaf babu inda akwai masallacin Juma'a, kuma muna da Ƙauyuka wanda mutane suna musulunta kaɗan kaɗan, especially wannan garin da muke zuwa yanzu, Ɓaleri, wanda mutum 69 suka musulunta, ga mai garinsu da masu anguwa guda biyu, duk za su na zuwa suna sallan Juma'a a nan wurin. Gashi mun samu
Karuwa farin da aka zo musu rabon kaya. An samu karuwa.
An ƙara samun wasu musulunta.
10. Mutum 10.
To, mutum 10 sun sake musulunta.
Kai manta ne, kai manta kai radda muka zo rabon kayan nan.
yanzu gari
Radda muka zo a raba wannan abun, ai akwai da suka bayan mun sake dawowa, ba mun sake shi muka sake dawowa garin. A kai ba shi bane, ga ɗaya garin ne. Garin gaba ne.
Ka gane, yanzu garin da muka dawo jiya, inda muka je muka kwana, billahi lazi mutane 29 suka musulunta da iyalansu, garin da muka dawo jiya.
Muka dawo jiya.
So saboda haka ana musulunta. Yanzu wannan masallacin duk ƙauyukan nan za su na zuwa sallah. Yanzu wanne me ya fi a duniya, Malam Haruna, a ce mutane 200 suna sallah a masallacin da kai ka gina, su yi shekara 5 suna sallah a masallacin da ka gina? Me ya fi haka daɗi?
Wasu anan za su fara Juma'a. Wasu ba su taɓa jin kiran sallah ba.
Wannan garin a tarihin su ma ba su taɓa yin masallaci ba wannan ba. Ba a taɓa yin tarihi, ba a taɓa sallan Juma'a a tarihin wannan wuraren ba wannan masallacin da aka gina.
Rukunin gaba ɗaya Rukunin.
Me ya biya ga alkhairi? Saboda haka wallahi masu hali, ku tsaya ku nemi aljanna da kuɗin ku. That is just the reality. Ka tsaya ka nemi lahira.
Ba wai sai sa da mashaka ba, a mutane da yawa na faɗi suna neman taimako na harkar masallaci, wai wai wai, in kun gani.
Ba wai mu za a taimaka ba, duk inda ana aiki alkhairi, kana da hali ka je kai, ka nemi lahira da kuɗinka.
Ba ka nemi dan lahira wallahi.
Wannan saboda haka bawan Allah da yake gina masallacin Juma'a a wannan garin, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa aljanna ne makoman shi. Ina ga suwa akwai suwa ne yan garin na cikin ku? To, wayannan yan garin nan, ku dan tashi, yan garin nan wanda suke cikin garin nan, ku dan tashi. Suwa ku kuna ɗaya daga cikin wayanda suka musulunta ko? To, wayannan bayin Allah suna ɗaya daga cikin wayanda suka musulunta, su 128. Me za ku faɗa game da bawan Allah da ya ce a gina muku masallacin nan? Ya za ku nuna farin cikin ku?
Muka muna godiya sosai, Allah kuma masa albarka, Allah sa kuma ya sa a cikin mizani, Allah sa ranar gobe ki alkiyama dukiyarsa hannun manzon Allah take.
Amin summa amin.
Allah sa da shi kuma da manzon Allah, Allah sa kuma ya gama duniya lafiya.
Amin summa amin. So wayannan suna ɗaya daga cikin bayan Allah da suka musulunta ranar, kuma sun nuna farin cikin su ƙwarai da gaske, har mai garin nan bisa wannan masallacin Juma'a da ake gina musu. So saboda haka muna addu'a Allah Ubangiji ya saka mar da alkhairi, Allah Ubangiji ya raba shi da duk wani sheri na rayuwar duniya. Wannan aiki da muna roƙon Allah Ubangiji ya sa mishi a mizani, kamar yadda ya gina wannan masallaci, muna addu'a Allah ya gina mar gida a gidan aljanna. Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum. Duk wanda ya taimake ni, mini duk wanda ya taimaki addini na, Allah zai taimake. Muna addu'a Allah ya taimake bawan Allah nan. Assalamu alaikum.